Sannan ya nuna ai al'aqlu as-salim, hankali wanda yake kubutacce lafiyayye, la yukhalif mene. To yayi musu raddi ne saboda su sun gabatar da hankali, sun ce hankali usul ne daga cikin usulin ilimi. Da hankali kawai zaka iya gane Allah, da hankali kawai zaka iya gina al'umma akan tauhidi irin na hankali. Hankalinka da nawa zai iya bambanta kuma. To shine Malam Fauzan yake cewa fa hadha dalalun fil aqida, wannan bata ne cikin aqida, wa dalalun fil istidlal, kuma bata ne wurin kafa hujja. Ba a cewa mu da hankali muke gano abu, a'a, sai dai da nassin wahayi na Alkur'ani ko sunna, da shi muke gano abu. Wallahu agnana an ilmil kalami wa an ghairihi, Allah ya wadatar da mu daga koyon ilimin kalam da sauransu, bima anzala ala rasulihi min alkitabi was sunna, saboda abin da ya saukar ma annabin shi na Alqur'ani da sunna. Dan haka ya wadatar da mu, ba mu da bukatan koyon ilimin kalam kafin mu san addinin mu. Fala khaira illa fi alkitabi was sunna. Fauzan ya ce babu alheri sai dai wurin koyon Alqur'ani da sunna, la siyama fi umuril aqida, musamman ma al'amuran aqida, allati hiya al-aslu, wanda wannan shine asalin addini, wa hiya al-asas, shine tushen addini. Fala nabni aqidatana illa ala adillati alkitabi was sunna, mu ba ma gina aqidan mu sai akan littafin dalilan Alqur'ani da sunna. Wala nabniha ala qawaidil mantiqi wa ilmi kalam, ba ma gina aqidan mu akan mantiq, dabaru, da kuma ilmul kalam, ba ma gina aqidan mu akan wannan. Fa kalamul ulama'i fi ilmil kalami wal mutakallimin ma'lumun, maganganun malamai akan ilmul kalam da kuma mutakallimin, ilimin kanshi da su 'yan cikin ilimin sananne ne, sananne ne. Daga ciki sai kawo mana ɗaya, sai ke cewa, amma kafin na ce fa ilmul kalami mazmum, ilimin kalam mazmum ne. La, mun tsallake ko. Yaqulu al-imam Shafi'i rahimahullah, ɗaya daga cikin malaman sunna kenan, al-imam Shafi'i ya ce game da yin ilmul kalam: hukmi fi ahli kalami an yudrabu bil jarid wan ni'al, wa an yutafu bihim fil qaba'il, wa an yuqal هذا جزاء من أعرض عن الكتاب والسنة وذهب إلى علم الكلام. Hukunci na ji Imam Shafi'i ga 'yan ilmul kalam shine a bige su, a zane su da bulala da takalmi, a wulaƙanta su, a bige su, wato alkali ya musu haka. Wa an yutafu bihim fil qaba'il, ay yawo da su ƙauye ƙauye, a riƙa nuna su ga mutane. Wa an yuqala, a riƙa gaya ma mutanen gari: hadha jaza'u man arada 'anil kitabi was sunna, wannan shine sakamakon wanda ya kauda kai daga littafin Allah da sunna, wa zahaba ila ilmil kalam, ya tafi ilmul kalam. Ba za su haɗu ba ne, dan wannan falsafa ne. Suka ce awwalu wajibin alal muslim, menene suka ce? Ashak. Su na ce ba mu ba, su farkon abin da yake wajibi akan mutum shakku. Ai kaga ba ma'ana malam ya ahlari da sauran malaman suna cewa suka yi tashihu imanihi thumma ma'rifatu ma yusli bi fardaini, amma shi su sai suka ce ashak, farkon abin da yake wajibi akan duk balagagge shakku. Shakkun mene? Na shakkun akwai Allah ko ba shi. Wai shine farkon abin da yake wajibi, saboda kada ku mance makaranta ce ta falsafa, makaranta ce ta wasa ƙwaƙwalwa. Don haka kai shakku, sai ka zauna kai ta tunani har ka gano. Wannan makaranta akwai garari a cikinta, saboda yanzu za ka sayar da imanin, yanzu za ka kafirci. Ɗaya daga cikinsu sai da ya kwana 40 bai sallah, saboda yana marhalar shakku, bai fita ba, bai tabbatar akwai Allah ba ko babu. Wai kada ka biye ma mutane sun ce akwai akwai, kar ka biye ma nassi, nassi ya ce qul huwallahu ahad, ka bi. Kai a mutum shine ilimi, ka iya ganowa da kanka da ka'idojin kwakwalwanka. Shi yasa akwai matsala, akwai matsala biye ma waɗannan.
In ka zo ina dalilin akwai Allah, ka ce domin Allah ya ce kul wallahu, sai ka ce ai wannan ba ilimi ba ne, abu kawai kwafewa kawai kai ka karanta ka zo ka gaya mana. Mu kai muke so ka gano mana yadda ka gano akwai Allah. Wannan makaranta da matsala. Wasu ake a buɗe ƙwaƙwalwanka ka zamo mai tunani, kuma da Allah za a yi wannan aikin. Don haka farkon abin da za ka yi shakku, sannan sai ka yi nazari. In ƙarshen al'amarinka ya ce babu, kuma ka kawo dalilai, shi kenan sai ka rubuta. Domin ai da wanda suka ce babu kuma sun rubuta. Ka duba fatawa na Shakul Islam bin Taimiyya, ina jin mujalladi na 2, ya kawo akwal ɗinsu batsa-batsa. Suka ce kuna ganin Fir'aunan nan babban arafi ne, masani ne a tauhidi. Kusa abin da ya zama da shi masani? Saboda ya gane babu Allah. Ku duba wani bankaura abu a murɗe. Wai lokacin da ya ce wa ma rabbul alamin, waye kuma rabbul alamin da kuke magana? Gano waye babu shi. Daga ƙarshe sai ya gane ma ai shi ne, sai sa ya ce ana rabbukumul a'la. Wai daga baya ya gano ai shi ne. Wato Allah ya shiga cikin jikin kowa sai kowa ya zamo shi. Da haka suka ce arifun billah. Fir'auna ba, Fir'auna ba, arifun billah. To kun ga in aka ban nassi aka koma fakultin ƙwaƙwalwa, irin sakamakon da za a fito da shi kenan. A fito da jahilci a kira shi ilimi. Supervisor ka ya ce good, ka ci, saboda baka kwafo ba a Qur'ani ko hadisi. Ilimin ka ka bamu. Ana ma addini wannan ka'idar? Shi yasa salafiya kullum wahala suke sha, saboda su Allah ya sa masu irin wannan tunanin ba yawa, ba yawa. Domin salafiya ai kawai kwafi ne gaba ɗaya ake so ne. Rayuwa irin ta musulun farko kwafe su gaba ɗaya, komai irin nasu, aƙidarsu, ibadarsu. To amma na yanzu ba wai so ake yi ka samar da naka. To shi yasa ya zamo akwai haɗari ilmul kalam. Za mu zo mu ba da misalan ilmul kalam don ya fito mana fili. Da yanzu ana ta ilmul kalam sai ka ɗauka wasu mutane ne da suka gudana kafin Imam Ahmad bin Hanbal ko bayan shi da kaɗan. Alhalin gashi nan jikin makwabcinka, kuna sallah tare, kuna mu'amala tare, kana karatu wurinsu, duk da sunan ko'ina. Ilmul kalam ba su ɓace ba, suna nan, kuma suna nan suna karantar da littafin. Da daɗewa mun je wurin wani mashahurin malami a ƙasar Hausa karatu, amma shekarun da daɗewa tun da aka yi wurin 25. Cikin abin da za mu koya akwai tauhidi. Sai ya ce to tauhidin akwai tauhidi kala-kala, wanne muke so ya koya mana? Cikin da ya fara lissafowa ya ce akwai ilmul kalam, shine wannan da muke magana. Dama fannin shi kenan. Ai dama duk wanda zai ce maka kala-kala ne, dama ka san ba mustaqimi ba ne akan da'awar salafiya. Da ya gama lissafo su kuma da ya zo na ƙwarai sai ya ce akwai na Saudiya. Wai tauhidin gaskiya shine aka ce na Saudiya. Eh akwai. To ciki wanne ne za mu zaɓa? Duk wanda muka zaɓa halaka ne. Ka je ya koya maka tauhidin gaskiya? Shi ya zai iya koya maka tauhidin gaskiya? Ba zai iya ba, saboda ba kan shi yake ba. Bata muku zai yi, don sunan shi ma da ya bashi tauhidin Saudiya. To akwai haɗari kenan. Don haka kar ka ɗauka ilmul kalam wai sun tafi, suna nan, suna nan. Za mu zo mu fayyace misalai har su sakko ƙasa duk mu fahimce su insha Allah. To kun dai ji hukuncin al-Imam Shafi'i ko? Cikin nazarinmu na ɗazu mun ga wani bawan Allah da ya wani littafi ya ce a ƙa'idul asha'ira da ƙalam wato Salahuddin bin Ahmad al-Idlabi, ya ce fi hiwarin haɗin ma shubahatul munawi'in, wato aƙidojin asha'ira, haka yi littafin suna, Ga wani hira ne a wannan littafin, wato kamar tambaya da amsa ko kuma nuna shubuhohinsu. A ciki ya ware wani babi nan da na ga zai dace da wannan gaban da muke ciki. Sai yake cewa alhiwarul khamis, domin shubuhohi ne ya kawo yana ta warwarewa, yana warware shubuhohinsu. To ga hukunce-hukunce na wannan na mazahibul arba. Bari mu ji malikiya. Bayan da ya kawo shi da isnadin shirawal hafiz al-maghrib wa ulama'iha, a hafiz al-maghrib wa ulama'iha, wato al-fadl bin Abdul Barr, Ibn Abdul Barr sananne ne aiko, bi sanadihi an faqih al-malikiyya bil mashriq Ibn Kuwais al-Mindad annahu qala: ahlul ahwa inda Malik wasairu ashabina hum ahlul kalam. Yace yan son zuciya a wurinmu da wurin Imam Malik su ne yan ilmul kalam. In aka ce ahlul ahwa, ana nufin yan ilmul kalam. Fa kullu mutakallimin fa huwa min ahlil ahwa'i wal bid'ah. Dukkan wani dan ilmul kalam dan son zuciya ne da bid'a. Ash'ariyan kana aw ghairi ash'ari, ko ba ash'ari ko ba ash'ari ba. Mu namu na nan zamanin na garin nan na yankin ƙasar Hausa ko Najeriya ma duka asha'ira ne. Wala tuqbal lahu shahada fi al-islam abadan, har abada ba karɓar shahadar shi a musulunci har zuwa ƙarshe. Bari mu ji Shafi'awa su ma. ثم قال عند الشافعية، شافعية كما قال الإمام أبو العباس بن سريج المقلب بالشافعي الثاني، أنا ميسونا إمام الشافعي نبيو، وقد كان معاصرا للأشعري، يا زامني دشي الإمام الأشعري دا كنشي. لا نقول بتعويل المعتزلة والأشعرية والجهمية، مو ما فدين إرم مغنن معتزلة دا أشعراوا دا جهماوا cikin aqidatu na Ibn Surayj, Ijtima'ul Juyush al-Islamiyya. Yan Hanafiya kuma yace ma'lumun, thumma qala inda al-Hanafiyya, yana hikayantowa, ma'lumun anna wadi tahawiyya, shi wanda ya rubuta tahawiyya, wato wane ne sunan shi? Abu Ja'far al-Tahawi, al-Warraq al-Tahawi, wa shari'uha kilahuma hanafiyan. Da wanda ya sharhin shi ma ba hanafi ne. Waye ya sharhin tahawiyya? Sunayen naku ya kuka cakuɗa. Ibn al-Iz al-Hanafi, wato shi da mawallafin duka Shafi'awa ne. Shi ma tarihin shi kaman abin nan ne, ya zauna wurin kawun shi, sai shi kawun nashi dan masabar Abu Hanifa ne, sai ya mai tallan masabar. Da yana Shafi'iya ne nake tsammani, sai ya dawo masabar. To ya ga ana kace na ce ne akan al'amuran aƙida su, sai ya je rubuta wannan littafi na aqidatu tahawiyya, ya fayyace shi. Yasa a gabatarwar littafin ya faɗi dalilin rubutun shi, zai fito ne da aƙida ta jagororin musulunci, Abi Hanifatan Nu'man bin Thabit al-Kufi wa Abi Yusuf Yaqub al-Ansari wa Abi Abdullah Muhammad bin Hassan al-Shaybani. Dama manyan ɗaliban Abu Hanifa kenan biyu, Abu Yusuf da wannan Shaibani. Su muhaddisai ne, sun yi wallafe-wallafe sosai, sun fitar da masaban daga kunya daidai gwargwado. To shine ya ce ga aƙidar suna wanda suke bautan Allah da shi, sai fara lissafowa. To shine ne yake cewa dukkaninsu 'yan masabar Abu Hanifa ne, wannan babu wani shakku a kai. A ciki sai suka ce wa talmizul Imam Abi Hanifa Abu Yusuf, shi ɗalibin Abu Hanifa, shi Abu Yusuf ɗin, kafara Bishirar Marisi, ya kafirta Bishirar Marisi. Kun san Marisi su ne manyan 'yan kalamu ɗin ai. Wa ma'lum anna usul al-asha'ira mustamidda min Bishirar Marisi, kuma mun san aqidan asha'ira ta samo 'ya'ya ne daga aqidan Bishirar Marisi. Sai masaba ɗaya ko Ta Hanabila. Ita wannan ko ba faɗa ba, dama an san mazhabar tauhidi.